Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren yadda. Babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment and gode. Inda ya masa daɗin bakin cewa idan ya kai su shine zai sa sunansa ya ɓaci. Idan ya yi ƙazar su tamkar ya tona kansa asiri ne. Da hakan ya sa ya haƙura, amma sosai yake jin zafin Malam Ibrahim. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A haka har cikin Saratu ya kai wata 9, wacce ba ta iya komai. Damuwar da ta sa wa zuciyarta ya sa mata ciwo mai tsanani. Inda take kwance cikin ciwo, satinsa 2 a asibiti, tana kwasar azaba. Inda haihuwa ta ƙi zuwa, hankalinsu ya tashi. Hajiya ta yi wa Saratu kuka tamkar me. Hajiya ta yi wa Saratu kuka tamkar me. Likita ya ce sai dai a mata aiki. Nan take suka amince domin Saratun na cikin wani hali. Abubakar kuwa duk bayan minti 5 sai ya kira wayar Hajiya Safiya ya ji ko ta haihu. Shi kansa hankalinsa a mugun tashe yake. Yana cikin yanayi na damuwa da dana sani. Addu'a saka Saratu ta mutu a sanadiyyarsa. An mata aiki kuma an ciro kyakkyawar yarinya sak Abubakar. Mai kyawun gaske, farasal. Baby lafiyar ta ƙalau, yayin da uwar ke cikin halin mutuwa ko rayuwa. Umma kuka kawai take, haka Ma'aruf baya cikin hankalinsa. Hatta makaranta ajiye ta yi, domin baya cikin hankalinsa. Gashi sun kusa zana jarabawar kammala firamare, amma halin da antinsa Saratu take ciki ya sa ko makarantar mancewa da ita yake. To me kai sa ba lafiya? Sosai ahalin suke cikin damuwa da tashin hankali. Hajiya Safiya ta tura Abubakar hoton jaririya, wanda ya ƙura hoton idanu yana kuka sosai. Yarinyar ba ta da maraba da shi, hasken fata ne kawai na uwarta, amma komai nasa ne. Wata irin ƙaunar yarinyar ke shigarsa ta ko'ina. Ƙanƙame wayar ya a ƙirjinsa yana kuka sosai, ta da raɗa mata suna da cewa Khadijatul Muwaddat. Inda ya sanar da Hajiya Safina sunan da ya sa wa yarinyar. Ta faɗa su malam. Ganin hankalinsu ba kwance yake ba, ya sa bata sanar musu ba. Sai da Sadiq ya dame ta da tambaya, wai sunan bebin, kamar yadda shi ma Ma'aruf ya ishi Umma, wai sunan bebin. Lokacin suna tare, domin sosai suke faɗa akan addu'ar bebi. Ta ce musu to sunan bebin ku Khadijatu. Da sauri Ma'aruf ya ce Muwaddat. Murmushi Hajiya ta yi ta ce wannan gaskiya ne. Sadiq ya fara jin haushi akan me Ma'aruf zai ce Muwaddat. Sai shi ya ƙi kiranta haka yana ce mata Kadi. Ita dai Hajiya murmushi kawai ta yi, tana mamakin yaran sosai. Saratu kusan watan ta guda tur a asibiti, sannan ta samu lafiya. Duk da dai ba wai kamar yadda take da ba, amma da sauƙi har zuwa lokacin. Ba ta ciwo kowa komai, sai dai kallo da ido. Bayan wata guda da haihuwar Muwaddat, ita ma Hajiya Safiya ta sake haihuwar ‘yarta Salma. Shekarar Muwaddat 2 a duniya, Saratu ta kwanta wani ciwo inda ko magana ba ta iyawa. Dama kuma tun bayan haihuwar Muwaddat take cikin wannan hali. Tana dannewa ne kawai. Haka ta yi ciwon dare ɗaya cikin daren Juma'a, Allah ya amshi rayuwarta. Allahu Akbar. Rai ya yi halinsa, dama kuma kowa lokacinsa yake jira. Baba Malam da Umma sun ji mutuwar Saratu haƙƙo. Haka Hajiya Safiya lokacin da Abubakar ya ji, ai nan take ya suma. Allah ya sa ma a cikin ofis yake lokacin. Akwai wani abokinsa da suke tattaunawa. Aiko shi ne ya kai sa asibiti. Sai da ya kwana sannan ya dawo hayyacinsa. Idan banda kuka da kiran sunan Saratu, babu abin da yake. Yana cewa ki yafe min Saratu. Wallahi ƙaddara ce, amma ban taɓa ba sai a kanki. Haka aka yi zaman makokin Saratu, inda har aka yi 7 Umma ta ci gaba da riƙon Muwaddat, wacce sanda suke mata har ya zarta na 'ya'yan cikinsu. Haka ma Hajiya tana ƙaunar Muwaddat sosai. Sadiq kuwa in har bai da school, to yana gidan su Ma'aruf gurin Muwaddat. Tun Alhaji Muttaka bai sani ba har ya fara sani, inda ya ce ya daina zuwa gidan talakawa. Shi kuma Dadi ya ce, ni ma na tsane su wallahi, Muwaddat kawai nake so. Dan Allah ka dawo mana da ita gidanmu. Ya ce a kan me? Ai iyayenta ba za su bari ba. Sosai ake rigima da Sadiq akan Muwaddat. Tun abin bai damun iyayensa har ya fara damun su. Musamman Alhaji Muttaka, a ganinsa akan me ɗan nasa zai nace wa ɗiyar matsiyata, bayan shi ma ga ƙanwarsa nan. Lokacin da ya je da niyyar ganin wace ce Muwaddat, a nan ne ya gani yarinyar da aka liƙa wa ɗan uwansa cikinta ne. Wai ita ce ɗansa Sadiq mafi soyuwa a zuciyarsa, ke mugun ƙauna. Irin haka, wacce ko cikin dare da hirarta yake bacci. An yi tsiya sosai inda ya nuna idan har ma asiri suka yi wa ɗansa, to su yi saurin warwarewa.
Malam ya ce ai ba mu ke kiransa ba. Idan ya isa ya hana ɗansa zuwa gidansu, su ma ba sa gayyatarsa. Wannan ya sa Alhaji Muttaka hana Sadiq zuwa gidan, amma yaro ya ƙi. Da ya dawo masa kulle kuwa sai kawai ya fara ciwo. Abin tun bai damun Alhaji Muttaka har ya fara. Hajiya kuwa sosai ta damu da wannan halin mijin nata. Ba ta so, amma ba yadda za ta yi. Ko da ta sanarwa Abubakar ranar, kuka ya wuni yana yi, ganin yadda yayansa ke gudun gudan jinin tasa da yake so fiye da kansa. Sadiq yana zana jarabawa firamare, Alhaji Muttaka ya ɗauke sa sai Ingila ya miƙa wa Abubakar shi, wanda ya auri wata baturiya suna zaman sa a can. Ai kuwa ta kama ma Sadiq ta riƙe gam. Nan Abubakar ya mayar da shi makaranta, inda ya ci gaba da karatunsa a can. Abubakar da Messi, wato matarsa, ba su jin kunyar yin komai a gaban Sadiq. Saɓanin iyayensa da ko kusa da juna bai taɓa ganinsa ba, sai dai su zauna kujera ɗaya. Amma bai taɓa ganin ko taɓa mahaifiyarsa mahaifinsa na yi a gabansa ba. Saɓanin Daɗi Abubakar da matarsa Mummy Messi. Haka zai ga sun rungumi juna yana kissing ɗinta, ko tana yi masa ya ga yana taɓa nonuwanta da sauransu. Mai kankat ne kawai ba sa a gabansa, amma duk wani tsotse-tsotsensu a gabansa suke. Sai dai ya ga ya ɗauke ta cak ya yi bedroom. A haka rayuwarsa ta taso, kuma idan ya fita ma abin da yake gani kenan. Hakan ya sa ya taso da son taɓa mata, ko a cikin class haka yake taɓa mata, ko ya ce zai tsotsi bakinsu, ko kuma ya dinga taɓa musu na shanu. Tun baya yin hakan da wata manufa, a tunaninsa hakan daidai ne, ganin daddynsa haka suke. Daga baya ya fara jin daɗin abin, tun yana ƙanƙanin yaro, ɗan sakandare, ya san ya taɓa mace ya ji daɗi. Balle da ya haɗu da abokan banza, sai suka fara shaye-shaye. Daddy wato Abubakar bai san halin da Sadiq yake ciki ba, amma Mom ta san komai. Bata hana sa, domin ai a ganinta duk wayewa ce, balle ba musulma ba. Haka rayuwar Sadiq ta ci gaba har zuwa kammala sakandare ɗinsa. Bai taɓa zuwa lokacin tuni ya san mata, domin mugun manemin mata ne. Duk da Dad bai san halin da yake ciki ba, saboda yana fita aiki sai yamma. Haka har Sadiq ya kammala ɗaukar karatunsa a lokacin. Burinsa shine ya dawo gida Najeriya saboda Muwaddat. Duk da mahaifinsa ya raba su a zahiri, amma tun wancan lokacin har zuwa yanzu da tunaninta yake kwana. Ya san zuwa yanzu Muwaddat ɗinsa ta yi girma sosai. Dukkan mafarkinsa a kanta yake. Kullum mafarkinsa ya gansu tare suna soyayya. Ko da wace mace yake tare, idan bai yi tunanin kamar da Muwaddat yake ba, to bai taɓa jin ya gamsu. Bayan kammala karatunsa, ya zama big boy sosai, da yake kam Sadiq kyakkyawa ne ajin farko, akwai kyau, kuɗi ga wanka. Haka ya haɗo kwarmatsansa zuwa gida Najeriya tare da sakamakon karatunsa mai kyau. A Najeriya kuwa zuwa wannan lokacin abubuwa da yawa sun faru. Kammaluwar karatun Ma'aruf, duk da dai difloma kawai yayi, zuwa lokacin Muwaddat ta girma, tana SS2 a sakandare, ta zama budurwa sosai. Haka Umma ta ƙara haihuwar yara biyu, Zulfa'u da yanzu take JS1, sai Dawud da yake firamare 4. Dukkansu makarantar gwamnati suke, amma banda Muwaddat da take makaranta guda da Salma, wato ƙanwar Sadiq, wacce suka ƙulle da ƙawance. Duk Hajiya Safiya ke komai na karatun Muwaddat, wanda Daddy Abubakar ne ya maida umarni tare turo komai da za ta buƙata. Don Alhaji Muttaka baya son ƙawancen yara, har ya haƙura, domin ranar da ya fara ganin Muwaddat ya girgiza, ganin kamanninta da ƙaninsa Abubakar, kuma tana yanayi da Sadiq da Salma sosai. Tun yana korarta, amma hakan ba zai sa gobe ta dawo ba, har ya haƙura. Kun san yara da naci. To ita Muwaddat nacinta yana da yawa sosai. Da haka ta saba da 'yan gidan, duk da Alhajin ba magana yake mata ba. Ma'aruf kuwa ciwon sa har yanzu yana nan. Ganin ba su da halin na asibitin sai suka dawo na gargajiya. Ba laifi yana samun sauƙi. Ranar da Sadiq ya dawo, iyalan gidan Salma sun yi farin ciki har da Muwaddat. Su ne zuwa airport ta rusa. Ai abin da ya bawa Alhaji da Hajiya mamaki. Ko da ya zo gurin da suke sai ya nufi gurin Muwaddat. Binsa suka yi da kallo baki buɗe. Yana zuwa sai gani suka yi ya rungume Muwaddat, ya ƙanƙame ta sosai, yana sakin ajiyar zuciya.
Alhaji Muttaka kasa magana yayi, sai kallon Hajiya da yi, ita ma shi take kallo. A zuciyarta ta ce, tabbas wannan abin nasu daga Allah ne, domin duk raba sun da ya na tsawon wani lokaci, hakan bai sa ya mance da yarinyar ba. Amma duk da haka yana nan kan bakansa. Wallahi idan ma son ta yake ba zai taɓa yadda gudan jininsa ya auri shegiya ba. Ganin ya ƙi sakinta, Hajiya ta ƙarasa gurin tare da kiran sunansa Sadiq. Da sauri ya ɗago idanunsa waɗanda suke limshe. Shi sam ya manta da su a wajen. Da sauri ya cika Muwaddat yana so saƙiya, wacce ita ma zuwa lokacin sosai take kallonsa da mamakin abin da ya mata. Rungumarta da ya ta ji wani baƙon yanayi da ba taɓa jin irinsa ba. Gashi ƙirjinta idan ban da bugu babu abin da yake. Gaishe da iyayen nasu yayi, sannan suka rintuma mota sai gida. Tarba kala da kala an masa, na daga kayan abinci da gyara masa fat ɗinsa. Bayan ya yi wanka ya kintsa, sannan ya zo ya ci abincin, wanda duk rabin hankalinsa na kan Muwaddat, wacce da ita ake cin abincin. Ta riga ta zamo wa Alhaji Muttaka ƙarfen ƙafa, babu yadda ya iya da ita. Dole ya haƙuri ta shiga cikin iyalansa, amma ba wai magana yake mata ba, domin ya tsane ta. Muwaddat ko da yaushe tana gidansu Salma, domin irin yaran nan ce mai rawar kai, domin ko a school ƙaryar da take a gidansu guda da Salma. Duk wanda ya santa to ɗaukar sa 'yar gidan ce, domin komai a gidan take yin shi. Gashi duk abin da Alhaji Abubakar wato Dadi zai aiko mata tare yake mata da Salma. Haka Hajiya duk abin da za ta wa Salma to sai ta yi wa Muwaddat. Hakan ya sa ta taso yarinya 'yar ƙwalisa ga iya yi da rawar kai. Su kuma Baba Malam da Umma sosai suke ƙaunar Muwaddat saboda maraicinta na rasa uwa da ta yi. Idan ta tambaye su iyayenta wato uwa da uba, sai su ce mata duka hatsarin mota suka yi suka rasu. Wannan dalilin ya sa ta san ba ta da iyaye, su Baba Malam ne kawai ahalinta. Idan sun ce mata hakan ba taɓa tsaurarawa akan 'yan uwansu ba. Ita dai ta san tana rayuwarta a matsayin iyayenta sun rasu. Sadiq kuwa tun da ya dawo ko da yaushe yana liƙe da Muwaddat, suna hira dai har da Salma. Haka ya fara aikinsa a wani kamfani. Duk idan ya dawo Muwaddat take sawa ta masa komai. Wata rana ciwon yayi Ma'aruf ya tashi. To shi baya aiki, kun san yadda halin ƙasar tamu take. ‘Ya'yan talakawa ba samun aiki suke ba, sai an dace. Shi so yake ma ya koma karatunsa ko digiri ne yayi. Abin da kawai yake yanzu ita ce waƙa. Ma'aruf mawaƙi ne kuma sosai abin ya amshe shi. Duk da dai lokacin shi ɗin ba wani babba ba ne a harkar. Rashin lafiyar sai ya tada hankalin iyayen nasa. Haka Muwaddat ta shiga cikin wani hali duk da ba sa shiri, domin baya son shigar ta gidan Alhaji Muttaka. Baya son shigewa Sadiq da take, amma ta ƙi bari. Domin silar fara waƙarsa a kan so ne, domin irin son da yake wa Muwaddat ya sa shi zama ya rubuta mata waƙa. Ko da ya je studio domin yin waƙa, aka faɗa masa kuɗin kiɗa, kasa biya yi, domin bai da su, bai ba wani ajiya ba. Hakan ya sa sai da ya tara kuɗin kiɗan ta hanyar bin Baba Malam wajen aikinsa na gyaran mota. Bayan ya tara ya je saboda lalurarsa ya sa baban bai san yana aikin wahala, kar ya tada masa ciwonsa. Lokacin da ya waƙar sosai ta ƙayatar, hatta makiɗin ya yaba masa sosai da yake mawaƙi ne, ya ce idan yana so ya ci gaba da harkar domin ya yaba da fasaharsa. To ko da waƙar ta shiga duniya ma sai aka amshe ta, ta amsu matuƙa, duk da cewa muryarsa kaɗai ce, wato bai sa mace a waƙar ba, amma ta amsu yadda bai yi tunani ba. Ta silar uban gidansa Haruna mai waƙa, wanda babban makiɗi ne kuma mawaƙi ne. Ma'aruf ya fara koyon kiɗa da farko bayan waƙar Muwaddad da ya yi da farko, wacce bai ambaci sunanta na Muwaddad ba, amma ya yi amfani da asalin sunanta wato Khadija. Ma'aruf ya ƙware a kiɗa, inda bayan nan ya ci gaba da waƙarsa, inda lokaci ƙanƙani ya fara suna. Ciwon na Ma'aruf ya tada hankalinsu, nan take aka kai sa asibiti. Likitan da ya taɓa amsar ciwonsa tun lokacin da Saratu na raye shine ya amshe sa, domin ya san kan lalurar zuciya sosai. Ko da ya faɗa abin da ake buƙata sun girgiza, domin ba su da shi, idan ba gidansu za su sayar ba, to ba su da inda za su same su. Muwaddad na kuka ta nufi gidan Alhaji Muttaka, inda ta sanar da Hajiya abin da ke faruwa. Alhaji Muttaka ya fara faɗa, to mu ina ruwanmu, kin ga tashi ki fitar min da gida, kin cika mana kunne da kuka.
Haka ta fita tana kuka. Sadiq ya bi bayanta. Alhaji na kiransa bai saurare sa ba. Cikin mota ya ɗauki Muwaddat sai gidansa da ya saya, inda yake kai 'yan matansa suna holewarsu. Rarrashinta ya fara saboda yadda take kuka. Ta ce, "Yayi Sadiq, wallahi yayi Ma'aruf yana cikin wani hali. Dan Allah ka taimaka min a masa magani ya warke." Ya ce, "So nake ki nutsu Muwaddat, kin san ina son ki, zan iya yi miki komai." Bai taɓa cewa yana son ta ba sai yau. Ɗago idanunta ta da sauri, sai kuma ta kama murmushi. Domin tun dawowarsa take ƙaunarsa, tana son sa fiye da tunaninta. Sai kawai ta faɗa jikinsa tana kuka. Dariya dariya. Wani sanyi ya ji inda ya ta shafa bayanta da niyyar rarrashi. Har ta kai ya kai hannunsa saman na shanunta. Da sauri ta zabura tana kallonsa. Limshe idanunsa ya ce, "Muwaddad, ina son ki. Ina son jinki a jikina. Ina son na shanunki matuƙa. Dan Allah ki bani dama na nuna miki."